A yunƙurinsa na ganin cewa dukkan ɗaukacin al'umma magoya bayansa sun amfana kuma sun more ma romon dagwadagon demokuraɗiyya, Honorable Engineer Suleiman Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Bukkuyum da Gumi a majalisar wakilai da ke birnin tarayya Abuja, ya ƙaddamar da tallafin motoci ga ɗaukacin magoya bayansa kimanin mutane guda 10, da kuma wani abinci na shinkafa da za a rabawa ɗaukacin al'ummar da suka fito daga yankin nasa. Injiniya Suleiman Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya ƙaddamar da wannan tallafin ne a wannan rana ta Asabar, wato 16 ga watan 3 miladiya 2024, a garin Gumi da ke jihar Zamfaran Najeriya. Injiniya Suleiman Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya yaba kuma ya jinjina ma ɗaukacin al'ummar da ya ba wannan tallafi na irin jajircewa su da bashi goyon baya da gudunmawar da suke bawa domin ganin cewa ya ciyar da al'umma gaba. Ɗaukacin al'umma daga cikin yankin nasa ne suka amfana da wannan shirin bayan motoci da abubuwan arziki da suka lissafo. Daga ciki dai akwai motar da aka ƙaddamar domin jigilar tallafin ɗalibai zuwa wurare daban-daban faɗin jihar nan ko ƙasar nan baki ɗaya. Da kuma wasu daga cikin magoya bayansa wanda ya tallafa wa motoci domin su dogara da kansu kuma su amfana da ita. Ga dai yadda shi wannan shiri ya kasance a garin Gumi da ke jihar Zamfara.
Sanadi ne alheran da suka shigo Gumi da wanda ya ba da umarni a yi, Allah ya sa su. Ya taimaka wajen ilimi, ga makaranta ya yi, ka karanta lafiya, ka yi digiri na administration, ka yi law, wanda yake da mutanenmu sai sun shiga mota sun tai, ka bar gidanku ka tai makaranta ka zauna ko Zaria ko Sokoto, amma yanzu gashi nan ka kwana gidanku sai ya tai ka tai ka ɗauki lecture ko ƙasa kana iya zuwa ka dawo. Kaga wannan alheri ne wanda yake akwai wanda suka gabace shi ba su samu wannan dama ba, sun yi iyaka abin da suka yi, amma dai shi injiniya ya tona ma kujera wannan ta Reps asiri, saboda wasu abubuwa ba musamman haƙƙinmu ba ne, ba mu san ɗan majalisa kai yanzu ba sai yanzu. Injiniya zuwa ne nan kamun ya fara siyasa mu aka fara gabatar da mu shi, kuma muna tare da shi, kuma za mu zama tare da shi insha Allahu illa masha Allah. A kamar yadda na ambata da farko, ayyukan alheri da ya yi, ya yi gefen lafiya. Duk wani wanda bai da lafiya, inda injiniya ya samu labari, zai ɗauki nauyin kai shi asibiti ko Sokoto ne, kuma ya ɗauki nauyin aiki, kuma ya ɗauki nauyin dawowa da shi gida. Wanda adda zanen suna mutane sun sani, wannan ba ƙarya shi nake faɗi ba, Allah shaida ne. Ya yi taimaka wajen zanen suna. In aure gare ka, in dai ka faɗi ko kana da hanyar da za a faɗa mai ya sani, to ya taimaka. Don haka alheran da ya yi, Allah subhanahu wataala shi ɗaya san iyakarsu. Kuma muna mai fatan alheri, kuma Allah da iko ne ya ƙara faɗaɗa mai. Kuma ina muku albishir cewa injiniya ya samu wata kujera ta wani kwamiti wadda take kwamitin nan shi a farkon chairman nashi wanda ba taɓa yi ne ba. Sannan kwamiti ne wanda ya ƙunshi duk wata ma'aikata ta tarayya da duk wata ofis tarayya, ɗan sanda ne, soja ne, navy ne, custom ne. Kuma ya yi alƙawari, mun zauna da shi, ya ce zai abu da ya kai kamun ya bar ofis da ya ga cewa gwamnati ta ci gaba. Kuma ina fatan Ubangiji Allah ya taimake shi ya alƙawalin da ya cika. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Kuma duk wanda annan in dai ɗebe hasada da ƙiyayya ya zama tilas ya gode ma injiniya kuma ya na'am da shiga Injiniya Gumi. Mu mun ci gaba kuma Ubangiji Allah ya tsare shi, ya ƙara mai hita, ya ƙara mai asiri, ya sa wannan kujerar da ya hau duk wata kowace gura Gumi girman ta Allah ya ba sa a hauta, ya zai ya ci gaba da mu, ya ci gaba da Gumi da Bukkuyum da Zamfara gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi mishi godiya, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Wa'innan mutane, Ubangiji Allah ya sa su umfana da wa'innan abubuwan da aka ba su. Allah Ubangiji ya ƙara mai buɗi na alkhairi. Allah ya ba shi ikon ƙara yaɗa manufofin shi na alkhairi. Allah ka taimake shi. Allah ka ɗaukaka shi. Ubangiji Allah ka sa 2027 ba sai mun hita neman jama'a ba, ya zama sanata da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk da yake a chairlady ta yi bayani a madadin mata, to su mata su kwantar da hankalinsu ga abin da ya shafi harkar injiniya.
Insha Allah mata za su yi dariya ƙwarai da gaske. Ya ɗauke ko? Mata za su yi dariya in Allah ya yarda. Kuma wato wannan tafiya ta Injiniya Suleiman Abubakar Mahmudu Gumi, in Allah ya yarda mutanen Gumi da Bukkuyum, in Allah ya yarda za su ɗauki cewa wakilcin da aka yi musu ba a taɓa wakilci irin wannan wanda aka yi ba. Ko ma in ce tun ma 2019 da ya ci zaɓe tahowa yanzu, kamar yadda waɗanda suka gabace ni ga jawabi, kamar irin chairman na party da sauran al'umma sun yi bayani. Maganar gaskiya, ba a taɓa ɗan majalisar tarayya wanda adda manufofi na alhairi na Gumi iri ne wanda dai nan Gumi da Bukkuyum, ba ma Gumi da Bukkuyum ba, a Zamfara State ba mu samu irin shi ba. Kuma in Allah ya yarda, ga irin yadda muka ganin alamomi ne da kamun ludde ne, to in Allah ya yarda kowa, Allah ɗaya ka game kowa, amma kowa zai ɗan riƙa ga hannu ne. A yanzu shekara guda da Allah ya ba shi shugabanci, ya yi abubuwa na alhairai da dama. Kamar yadda aka yi magana, ya kula kan harkar ilimi, abin da ya shafi harkar lahiya da kuma ma'amala ta yau da kullum, kamar abin da ya shafi zanen suna da ɗaura aure, duka wannan an yi bayanin su. To kuma yana ta ƙoƙarin yadda zai yi ya ga an samar matasa aikin yi. Ban mancewa kwanan baya an cika wani fam wanda yake can yana ƙoƙari da za a yi kowane matashi da a Gumi Local Government da Bukkuyum a ga an tura shi domin ya je ya samu abin da zai kore wa baki ne kuda. Abin da aka saba ya aka yi siyasa, za ka ga waɗanda suka yi siyasan matasa sun zo suna yaɗe su, da sun zo ana ta kuwa. Shi tunani ne ya za a yi matashi dai a kore shi ya ta zuwa faɗa abinci. To kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba, wata 2 ko 3 ma zuwa nan gaba, matasan Gumi sai sun yarda da cewa wakilcin da aka yi musu wakilci na mai kyau kuma mai amfani. A yanzu ban mancewa kwanan baya dai ya basuwa da motoci guda biyu ga ciyaman na fati na Gumi Local Government da kuma ciyaman fati na Bukkuyum Local Government. To yanzu kuma ga mota guda 10 wayanda zai rabawa. Cikin motocin da zai rabawa akwai mota da ta shahi Avensis wanda zai ba Ayan Gumi AA Gamo. Sannan kuma akwai wata mota ƙira CRV wadda za a ba Malam Ibrahim Zoma. Sannan akwai wata 206 ja wadda za a basuwa da ita cikin garin Nasarawa. Akwai kuma 'yar uwarta ita wadda take kalarta ta, ita ma za a bashe ta nan Gumi ga wani matashi da aka ce Marikita fa. Akwai wata mota nan ita kuma 406 green. Ina ganin ko ba yi bayani ba, wannan motar duk wanda ya sako irin tuwahenta. Sai kuma akwai wata farar mota ita ma 406 ash colour, ita kuma za a ba Alhaji Shehu Bukkuyum, darakta, tsohon darakta na Bukkuyum Local Government. Akwai 206 wagon. Wannan 206 wagon wanda adda ita shine sakataren fati na ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, Alhaji Isa Yaja. Sannan kuma akwai 'yan uwarta ita ma wadda wanda adda ita sakataren fati na ƙaramar hukumar abun nan, Lexus. Ita kuma za a ba wani matashi ɗan siyasa wanda an riƙe da matasa, wato Alhaji Jamilu Mai Zinari, wanda yake kowa ya san an taka rawar gani wurin ya yi ƙoƙari shi ma, alhamdulillah, ma jaza'ul ihsan illa al ihsan. An yi magana ga abin da ya shafi harkar ilimi. To kuma harkar ilimi harka ta mai kyau wanda yake duk abin da za ka yi in dai ba ka tuna da ilimi ba, to ka sha baya. Saboda shi ilimi shine ginshiƙin wato zaman duniya. Wato wannan ilimi shine ya bambanta ɗan adam da kuma dabba. Ba abin da ya bambanta ɗan adam, duk abin da aga ɗan adam dabba yana da shi, amma mina na siwa ilimin shi kenan aga ɗan adam wanda dabba ba ta da shi. To alhamdulillahi, duk wani mutum wanda aka samu yana kula yadda za a yi a mutunta ilimi, to wannan mutum ya cancanci a yaba shi, don shi na ka so ya kai mutane ga hanyar da ta daidai. Saboda ko Allah cewa yi, "Ka san ni kamin ka bauta min. In baka san ni ba, ya za ka bauta min?" To ya za ka sana Allah sai kana da ilimi? To Ubangiji Allah shi taimake mu.
Ga mota can an ba su a abin nan box wadda ya yi kwamiti Gumi da Bukkuyum. Akwai members Bukkuyum kuma akwai members Gumi waɗanda za su riƙa ziyarar ɗalibai. Kamar idan aka ce akwai ɗalibai irin Kano, za su shiga mota domin su ziyarci ɗaliban Gumi da Bukkuyum. Kamar irin Kaduna, irin Zamfara, Gusau, irin Sokoto, Kebbi da dai sauransu. Duk inda aka ji akwai ɗan Gumi da Bukkuyum, insha Allah yana zaune zai ga an kai mai ziyara. Abinda Allah ya hore a bashi, saboda wanda ka neman ilimi yana neman yadda za a yi a taimake shi. Duk wanda ya taimake ka wurin ilimi ba ka taɓa mancewa da shi. To Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Maganar gaskiya, wannan al'amari wanda muka gani ne a ciki, wanda duk ya ga bai samu ba, to in Allah ya so ya da ya jira nashi na nan tahi, kowa zai samu nashi gwargwadon wahalar ka, gwargwadon abin da za ka samu, amma haɗa kowa sai Allah. To Ubangiji Allah shi ƙara taimako ne. Wannan abin da yake ƙoƙarin ya ga aya kowa ya samu hanyar yi kuma kowa ya ɗan samu wani abu, to Ubangiji Allah shi ƙara riƙe mai kujera ta. Ubangiji Allah shi taimake mu, Allah ya samu dace. Duk da yake makullai ga sunan zube, za a ba ciyaman na fati a zo, kowane ciyaman zai bashi makulli ga hannun shi tare da ya mashi addu'a Allah ya sa a wanye lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum. Sunana Sale Asfa Gumi, chairman na PDP a Gumi Local Government.
Ga wannan taro da aka gabatar a yau dangane da wannan rabe-rabe da aka yi a yau, menene makasudin shi wannan taro?
Wannan taro, taro ne na farin ciki ƙwarai da gaske, kuma na tarihi, na ƙara maimaitawa ga abin da injiniya dama ya saba da yi. Ko wancan matsayin da ya riƙa na farko, ya irin wannan gaɓasa ga jama'a, ya ba su motoci. Hakanan wannan hawa na biyu kuma da Allah ya ƙaddare shi ya koma, ya ga ya dace da waɗannan waɗanda sun ka wahala tare da shi iya gwargwado, su ma ya ɗan taimaka, ya ɗan saka musu gwargwadon hali. Daga ciki ya ba su a motoci a Gumi, kuma ya ba su a Bukkuyum ga waɗannan coordinatoci da waɗansu matasa da kuma waɗansu dattijai na jam'iyya wanda na shafi a Gumi da Bukkuyum.
Dangane da waɗannan abubuwan alkhairi da shi honorable ya yi, ka ce ba wannan kani ba ne karo na farko da aka fara gabatarwa. Zuwa nan gaba akwai wasu ƙudurora da shi mai girma ɗan majalisa yake ƙoƙarin tabbatarwa ga al'ummar da suka fito daga yankin sa ko kuwa?
Ai waɗannan abun nan bayyane suke, waɗanda shaida ne mutane ganin wancan abun da ya yi na farko ya yi zuwa ga jama'a, shine mutane sun ƙara ba shi wata dama a na ya koma dawowa kuma ya ɗora inda ya tsaya. Saboda haka nan waɗannan alkhairai farawa ce ko kuma dama ya saba ci gaba na ake yi da su.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga su ɗaukacin al'umma da suka amfana da wannan tallafi?
So kiran da zan yi ga waɗannan al'umma wannan amfana da wannan alkhairan da Injiniya Abubakar Mahmud Gumi ya yi, ya ba su, na su riƙa abin nan su yi amfani da shi kamar yadda dace don su more ma ita ma romuwar siyasa. Wannan yana ɗaya daga cikin romuwa ta siyasa na ka yi kuma a zo da wani abu na alheri kai ma a taimaka maka. Har wasu su gani su ma su yi shawar su ma su shigo irin wannan tafiya. Don wani da ya ga an wa wani ko ba shi an kawo ba sai ya ji daɗi. To sai ya ga shi ma ai bare shi ma ya shigo, in yi irin haka nan shi ma Allah zai sa a wayo shi ma a yi mashi. To dama shi a ci gaba ga siyasa.
Muna godiya sosai.